من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبرت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddara mana haɗuwa a wannan yammaci mai albarka. Azumin Ramadan goma sha nawa? 12. 13 ne ko? 12 ko 13? 12. Kar a yi gaggawa. Saboda haka muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadanmu da muke a wannan wata mai albarka. An yi goma na marmari, in ji Hausawa, ana wani goma na marmari, saura kuma wani goma na marmari. Eh? Wannan an ce goma na wuya. Akwai wuya? Babu. Ibada ce da al'umma sun san halin da azumi da ladan da ke ɗauke da shi, da sun yi burin shekara duk ya zama Ramadan. Ga alkhairai da yawa cikin watan azumin Ramadan, ga ƙarin lafiya. Ku tambayi likitoci. Wani likita a ƙasar Amerika, ba musulmi ba ne, unguwar da yake akwai musulmai, sai lura da waɗansu abubuwa. In azumin Ramadan ya zo, mafi yawa da wuya ka ga musulmi ya rashin lafiya. Mafi yawa. Tasumu tasihhu. In kuna azumi za ku ƙara samun lafiya. Shi wannan wanda ba musulmin ba yana da statistics ɗinsa. Idan an zo watan Ramadan, sai ya ga mafi yawan patient ɗinsa wanda ake kawowa, to mafi yawansu waɗanda ba musulmi ba su ne. Aka yi wata annoba, annoba mai kama da corona. Kaga kowa sai ya sanya mask. To a wata jiha har yanzu a wannan inda musulmi suke haɗuwa da wanda ba musulmi ba, cutan da ya zo, annoban, to duk lokacin da wayanda cutan ya kama su, sai a samu ɗaya ko biyu ne ake samun musulmi. Mafi yawa waɗanda ba musulmi ba suke kamuwa da wannan ciwo. Menene makarin annoban? Shi da duk mutumin da in ya tashi a rana zai iya sheƙa ruwa a hancinsa kuma ya face aƙalla so biyar ko so uku, to ciwon ba zai kama shi ba. A America sai ya ga wayanda ba musulmi ba in sun zo dole sai a ce masu, to in kuna son kariya, maimakon a sa mask, to ku je ku riƙa sheƙa ruwa kuna facewa. Kenan ku yi alwala. Sai aka samu wasu suna ta musulunta. Sai ga an kawo wani musulmi ko ciwon ya kama shi. Sai ce, tsakani da Allah kana sallah? Sai ce gaskiya rabon shi da sallah yau ya kai shekara kaza. Ya ce yawa, shi yasa ciwon ya kama. Da kana alwala, kana sheƙa ruwa kana facewa, da ciwon nan zai kama. Shi ma likitan ba musulmi ba ne. Ya ce amma abin da yake shi da durara da ya gane kawai musulmi ba sa abin da ya ga sirrin shi da sheƙa ruwa da facewa, shi ma sai ya riƙa sheƙawa da facewa. To ban sani ba ko ya musulunta ko ba musulunta ba, Allah. Amma ko ba komai, kaga azumi akwai alkhairi mai yawa cikinsa, yana ƙara lafiya, ana ƙara samun lafiya. To mun ga wasu siffofi da ɗabi'o'i wanda Allah ya ɗauki ɗabi'ar da halayen haka ya halicci ɗan adam. Ɗan adam yana da wani halitta, yana da gaggawa. Ɗan Adam yana da son kansa, ɗan adam yana da handama, ɗan adam yana da babakere. Yanzu jiya ba a je ko ina ba a masallaci, na ce wanda yake da sutura na jikinsa kawai, daga shi sai wannan guda ɗaya tak, sai ya koma gida in dare ya yi ya wanke, ya jira gobe da safe ya saka ya kawo. In akwai mai wannan, in ya ɗaga hannu a masallacin nan gobe, yau kenan, zan zo mishi da set 20 in bashi saboda Allah. Na ce akwai wanda yake da haka? Kowa ya shiru. Amma da yake ɗan adam zai zama ɗan adam, sai wani ta gefen can sai ya ɗaga hannu, amma in ya ɗaga kuma sai ya dawo, sai ya haka sai ya dawo ko? Saboda innal insana li rabbihi lakanud.
إن الإنسان لربه لكنود.
Kuma shi ɗan adam, wa innahu ala zalika la
وإنه على ذلك لشهيد.
Kuma shi ɗan adam, wa innahu li hubbil khairi.
وإنه لحب الخير لشديد.
Kaga wa innahu li hubbil khairi, wurin son alkhairi, dukiya, la shadid, akwai tsanani. Shi yasa ma kar ka tambayi mutum in ka bashi kuɗi, in koko yana ƙirga kuɗi, idan ana shigowa za a ƙirga kuɗi, yana cikin kirgawa bai san mutane suna zuwa ba, da an shigo zai ci gaba da kirgawa, ya zai yi? Sai ya ɓoye, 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 baya son kowa ya gani ko. Kuma in an bashi kuɗi bai abin nan ba, sai ya sa aljihu ya ɓoye. Allah ji kan Malam Aminu Kano, dan siyasa a Kano, yana da wannan gida, yakan bashi sako ya riƙa rabawa mutane in an zo. Sai ya bashi kuɗi ya kai wa wasu mata a gida, ƴan uwan malami. A sai da ya je sai ya ɓoye, bai ba su ba. Da malam ya zo ya shigo gaishe da mata, aka gaisa, "Malam, muna lafiya, ina gajiya?" Aka yi gaisuwa har aka gama, babu wata mata da ta ce, "Malam, mun ga sako, mun gode." Da ya fito sai ya ce, "Wane ya zo, ban kuɗi na." Ya ce, "A ka bani kawai." Ya ce, "A malam," ya ce, "A." Ya ce, "Al'ada ne na mata, su ba zai yiwu ka musu alheri ba su ce sun gode." Namiji ne ka bashi, in ya ga idon wasu mutane kawai sai ma haka, "Muna godiya ma," wai da kar kowa ma ya gani. Amma su ba za su iya ba. A cikin mutane ko dubu ne ko shekara nawa, inda ya mata alkhairi, ran da duk kuka haɗu sai ta ce, "Wallahi saƙon nan mun gani kuma mun gode." To saboda haka kaga dan adam na da irin wannan ɗabi'a da irin wannan halaye. To Alqur'ani ya gwada mana duk irin wannan miyagun ɗabi'un da irin wannan miyagun halaye. Sai Allah ya ce to amma akwai bayinsa da Allah ya wanke su tas da sabulu. Ba su ya wanke ba, zukatansu aka wanke, aka raba su da wannan, suka daure, suka yi haƙuri. Wa'annan ɗabi'o'in da wa'annan halayen, Allah madaukakin sarki sai ya taimake su, sai ya zama su kan Allah ya istisna'in su. Ko da ‘yan adam ne, irin wannan ɗabi'a ya kasance a wurinsu, Allah ya taimake su da yin sallah, da kiyaye amana, da jin tsoron Allah, da tsare ainihin wato alkawari, da kare ainihin wato sabo na Allah, ba sa saba wa Allah, duk abin da yake haramun ne sun kauce. Sannan dukiyar da Allah ya ba su, duk da kowa na son dukiya, su sun sa akwai haƙƙi a ciki, suna fidda zakan dukiyarsu, suna kaza, suna kaza. Kenan musulunci ya haska musu saboda Allah madaukakin sarki. Bayan nan ma, ko da sun ɗauki abin da Allah ya ce su bayar, sun bayar, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi kaza, har yanzu suna cike da tsoron Allah, suna tunanin anya Allah ya karɓi wannan abin da muka yi. Su ne waɗanda Allah ya ce,
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Su ne waɗanda sun ɗauki abin da aka ce su bayar. Sadaka ne, eh, sun yi sadaka. Sallah ne, sun yi sallah. Azumi ne, sun yi. Duk abin da Allah ya ce su yi, sun yi. Amma wa qulubuhum wajilatun, zukatansu na jin tsoro ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, saboda Allah ba a tilasta shi. Idan ka ce to ai na yi sallah, na yi azumi, na yi zakka, na yi kaza, na yi kaza, to ganin kawai da kake yi, in aka ce ka biya kuɗin gani, kana iyawa? Ba ma kuɗin gani ba, yanzu ba ga rana ba muna kallo, bil ɗin NEPA kawai ya ishe mu. Yau aka cikin tambayoyin da wani, akwai wanda ya kawo tambaya jiya, na ga tambayarsa, Ya ce, to ya aka raba kalla, ina biyan kuɗin NEPA a kowane wata, bill ake kawo mini, amma kuma ni ma sukan yi kwana 2 ba su bani wuta ba. Amma duk da haka na tashi biyan bill nan sai in biya na kwana 30. Kwana 2 nan da ba biya ni ba, yaya, ina matsayin shi? In yafe musu ko kuma ni ma ina bin su bashi har yanzu ko? A to wannan sai in ka koma irin kasan su America da kasan da aka ci gaba, ran da ba baka wuta ba sai kai lissafi. Dama akwai prepaid, nan ma akwai prepaid ne. In ka sa prepaid ka zauna lafiya ko? Domin sai ka sa katin ka, iya katin ka iya abin da zaka ci. Da ya kare sai din, kaman waya ne, iya yanda kai cajin katin wayan ka kake magana, iya maganan ka. In ya kare zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To amma masu kawo bill wannan sai a haƙuri da su. NEPA dama tsakaninmu da su sai haƙuri a Najeriya ka. Yanzu su kawo wuta yau, an jima su ɗauke. Saboda haka Allah ya yi mana ni'imomi da yawa. Hasken wutan nan kawai, hasken rana kawai, in an ce mu biya bilin ba ma iya. In dare ya yi, nan za ka gane amfanin haske. Kuma an ɗauke wuta, gidanka baka da janareto, sannan NEPA sun yi kwana 2 ko 3 ba su kawo wuta a gari ba. Kaga daga nan za ka gane muhimmancin haske. To Allah madaukakin sarki da ya halicce mu, ya halicce mu ne don me? Don mu bauta mishi. Kenan in kayi bautan, to kuma sai ka rarrashi Allah, ya Allah, rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana, ya Allah ka karɓa mana. Domin ba a tilasta Allah cewa dole ya karɓi abin da aka yi, sai ya ga dama. Don haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki sai ya gwada mana to bayinsa na ƙwarai na kirki, su ɗabi'a irin na ɗan adam baya rinjayar su saboda musulunci. Su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya gaya mana, innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazua.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Yaya?
إذا مسه الشر جزوعا.
Sannan?
وإذا مسه الخير منوعا.
To sai Allah ya toge wasu mutane.
إلا المصلين.
Su wane ne musallin ɗin nan?
الذين هم على صلاتهم دائمون.
To wayannan ɗabi'u da aka ƙirga, sai Allah ya ce waɗanda ba sa yin wannan ɗabi'ar su ne illal musallin, sai masu yin sallah. Domin inna salata tanha
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Sannan?
ولذكر الله أكبر.
Sannan?
والله يعلم ما تصنعون.
Saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da munkari, abin da shari'a yake. Don haka tunda suna sallah, to kaga kenan ɗabi'arsu zai zama da bambanci da ɗan adam da baya sallah. Ko da musulmi ne, in baya sallah zaka ga yana da bambanci da wanda yake sallah. Sallan kuma mai kiyaye sallah akan lokaci, sallan kuma mai sanin hukunce hukuncen sallah, ya yi tambaya yaya ake sallah, an gwada mishi. Ba sallah kawai ya zo masallaci shi bai san yadda ake sallah ba, kawai ya ga mutane suna sallah ya sallah. A'a, ya san menene farillan sallah, menene sunnonin sallah, menene mustahabai a sallah, menene yake bata sallah, menene in an yi sallah, in an yi za a gyara sallah. Dole sai yana ƙoƙari na sanin wannan. Sannan kuma ya sallan cikin nutsuwa, domin mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Almusalli yunaji rabbahu. Saboda Ibn al-Qayyim al-Jawzi yana ce da akwai inda dan adam zai ga Allah a duniya, ba don Allah ya yi alƙawarin cewa wani ido baya ganin Allah a nan duniya ba. La tudrikuhu al-absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار.
Wani kwayan ido bai iya ganin Allah. Mun karanta ayoyi da suka gabata, Annabi Musa ya nemi ga Allah, Allah ya ce ba za ka gani. Manzo Allah ya gana da Allah, bai ga Allah ba. Amma Ibn Qayyim na cewa da a ce akwai inda dan adam zai iya ganin Allah, to da aina ne? Yace sai a masallaci ne wurin sallah. Yace saboda idan mai sallah ya ce Allahu akbar, ya yi kabbara, ana son lokacin ya kakkaɓe zuciyarsa daga duniya da abin da ke cikinsa. Fafarik qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka. Haka mai ahlari ya koya mana. Idan ka zo sallah, ka kakkaɓe zuciyarka daga duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya.
Ka shagaltu da ganawa da mahaliccinka. Yanzu in ka ce Allahu Akbar, duk duniya babu wani mai girma, ba wanda kake kallon kimarsa da girmansa sai Allah. Shi kaɗai kake gabansa. Shi yasa a lokacin kowa ma ya kira ka baka ansa. Kana tsayawa ne don ganawa da Ubangiji. A lokacin kuma da kayi kabbaran nan, to shedan kuma zai zo, zai yi ƙoƙarin sanya maka, wato ya ɓata maka sallah. Shi yasa na taɓa karanta muku wani kissa. Wani zo wurin Abu Hanifa, ya ce kuɗinsa ya ɓata, ya binne kuɗinsa. Irin mutanen da, in an samu kuɗi sai a binne. Yana so a mishi addu'a ko zai gane ina ne ya binne kuɗin. Abu Hanifa ya ce, ka je ka yi nafila raka'a, kuma ka halartar da zuciyarka ga Allah madaukakin sarki, kar ka tuna duniya. In ka gama, ka ɗaga hannu kai addu'a, kafin ka gama wannan rakawoyi guda biyu, in Allah ya yarda, kana sallama kana roƙon Allah, Allah zai bayyana maka inda kai wannan ajiya. Wannan bawan Allah da ya zo ya Allahu Akbar, ya soma karatu, ya nitsu, ya tattara hankalinsa zuwa wuri guda. Sai shaiɗan ya ga bari ya ɓata masa sallah. Sai je ya ɗauko hoton inda ya binne kuɗin. Da ya ɗauko hoton, sai zo sai ya haska mishi. Yana haskawa, kafin ya gama karatun Fatiha sai ya ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Ai buƙata ta biya, ba sai an gama sallah ba." Kenan sai kawai je tono kuɗinsa. Sai dawo wurin Abu Hanifa ya ce, "Ina godiya, akaramakallah. Ai Allah ya karɓi addu'a. Na samo ainihin wato wurin da na binne kuɗi." To ya aka yi? Ya ce, "Ai sallah ma ba a ƙarasa ta ba." To ya wa kai ba a ƙara sallah ba? Ka gani? Ɗan adam yana bukatan lokacin da yake ganawa da Ubangiji ya san cewa da Allah madaukakin sarki yake ganawa, kada hankalinsa ya koma wurin kowa. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake ce in kai kabbara, sai Allah ya ce wa mala'iku, "Ku cire satara, ku cire shamaki da ke tsakanin da bawa. Yanzu ga ni ga bawa, yanzu ga bawa ga Allah subhanahu wataala." Irin yadda Bafulatani ya je ɗakin Ka'aba ya ce, "Joomiraawo, hannde kam ndaa mi dawa. Ya Allah, yau gani ga ka, ka bani kawai." Kenan in kayi kabbara, ana son ka nutsu, saboda almusalli yunaji rabbahu. Kuma Allah ya raba sallah tsakaninsa kashi biyu da bawa. Qasamtu salata baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Sallah an kasa kashi biyu, rabi naka, rabi kuma na Ubangiji. Sai manzon Allah ya yi bayani ta harshen wannan aya, ta ainihin wato wannan bayanin hadisi, cewa abin da ake nufi karatun Fatiha. Da bawan Allah ya ce, "Alhamdulillahi rabbil alamin," dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce, "Bawana ya gode mini." Kenan ka ce "Alhamdulillahi rabbil alamin," ka karanta, sai Allah ya baka ansa. Ce, "Bawana hamidani abdi, bawana ya yi min godiya." In ka ce "Arrahmanir rahim," Allah kai ne mai rahama mai jin kai, sai Allah kuma ya baka ansa, sai ce, "Athna alayya abdi, bawana ya yabe ni." In ka ce "Maliki yawmiddin," Allah kai ne mamallakin ranar sakamako, sai Allah ce, "Majjadani abdi, bawana ya jinjina mini, ya girmama ni, ya san ni ne mai mallakar ranar sakamako. Yanzu kana magana da Allah yana mayar maka. Ana son hankalinka a ko lokacin da kake karatun Fatiha yana kan fassaran yanzu ganawa fa nake da wa? Da Ubangiji. Shi yasa Imamu Malik in zai yi sallah ko zai yi karatun Qur'ani, yayi ado, ya shafa turare, ya sa rawani, yayi aswaki, a ce kamar wanda zai je gana da shugaban kasa, sai ce, "A'a, zan gana ne da ubangijin shugaban kasa." Yanzu a yanda kake nan kanka ba hula, ana fita wurin karatu a ce mai martaba Lamidon Adamawa yana kiranka, ko His Excellency Governor Umar Fintiri na neman ka. A inda kake nan, yaya za ka wuce wurinsa? Sai ka fara duban jikinka, yanzu haka zan je? Haka zan je fada? To Allah ne za ka gana da shi haka?
Ya kamata ka gane, ka fito daga wurin makanikanci, kawai ka shigo mana masallaci ran Juma'a da kayan kanikanci, kowa da farin kaya, kai da bakin kaya, kuma kana matsawa wai sai an haɗa kafaɗa da kai. Ka matsa kafa, kowa ya sa farin kaya, kana ƙoƙarin ka sa mishi bakin kaya. Wanda kai kanka in gwamna na neman ka a irin wannan lokaci ba haka zaka je ba, in sarki na neman ka ba haka zaka je ba. To ya kamata kenan ka girmama Ubangijinka yayin da zaka yi sallah da kuma kowane lokaci ma. Saboda haka in ka ce maliki yawmiddin, Allah kai ne mamallakin ranar sakamako, sai Allah ya ce bawana ya jinjina mini, ya girmama ni. Daga nan kuma sai ka ce
مالك يوم الدين.
Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
To in ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kadai muke bauta maka, kai kadai muke neman taimakonka. Ka tattara komai ka ce kai Allah zaka bautawa shi kadai, kaga alƙawari kai. Idan ka idda sallah kuma ka je ka koma wani abu ya faɗi sai ka kira sunan wani, kaman ka warware sallah da kai yanzu. Yanzu yanzu wani masifa ya same ka a sallah, ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yanzu kuma ka tashi ka je gidan boka, anya baka warware iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba? Yanzu jarinka ya kare, aka ce wa wani makwabcinka ne ya maka hannu, kuma sannan a sallah ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sannan baka yadda ba ne Allah ne mai ba da taimakon, Allah madaukakin sarki ne ya kamata ka nemi taimakon sa, shi kadai ya kamata ka bauta mishi. To da zaran bawan Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan shine abin da ke tsakanina da bawana. Don haka ya kai bawana, inji Allah, roki abin da kake so, komai ka roƙa za mu baka. Yanzu mai bawan Allah zai roƙa alarama?
اهدنا الصراط المستقيم.
Wallahi idan wani aka ce an bashi option a wannan wuri cewa ya roƙi abin da yake so, in dai an yadda ka sa abin da kake so, wani zai ce wallahi Allah naira nake so, naira, naira, naira. A sallama zai ce naira. Ah, ba wani ba ne yake dawafi a ɗakin Kaaba, aka ji shi da ce ya Allah ka san zaman Kano sai da naira. Dokta, haka ne? Kana wannan abu, ka san kan harkar Kano sai da naira. Ya Allah ka san zaman Kano nan sai da naira, ka bani naira kawai. Bafulata ne kuma ya ce ya Allah abin hannu, abin hannu kuma ba ƙarfe ba, wai abin hannu yake so, wai yana so ya gaya wa Allah tafasil din abin hannun ma ba ƙarfe ba, abin hannun kuɗi yake so a bashi. Shi ko bai rabe yana ce marsandi, marsandi, wai marsandi da yake so a bashi marsandi har da kalanta. Ni da kunne na na dawafi, wata mata kusa da ni na ji tana da ya Allah ka taimake ni, ka hore min shi, ka mai da shi kamar ruwa in shanye. Waye kenan? Mijinta. A ɗakin Ka'aba. Na juyo na kalle ta, ban san ma na kallon ta. Na ce oh, wannan mai gidan ya shiga uku, kuma shi ya biya kuɗin, kuma ana ce Allah ka hore min shi, ka mai min da shi kamar ruwan sanyi in shanye shi. Shi ko yana nan yana min shari, kuma Allah sai ya karɓa ya biya mata buƙata, don tana wurin neman biyan buƙata. To yanzu Allah bai bar mu haka ba, manzon Allah bai bar mu haka ba, domin babu kololuwan abin da muke nema kamar shirya. Shi yasa a sallah ba abin da ake so ka roki Allah shirya. In ma ka je sujada inda ka fi kusa da Ubangiji, ka ce ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah kai ne mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyana akan addininka. To yanzu ma me zaka ce? Ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye da mu tafarkin kamar yadda ya ce. Allah shirya muke so. In kaga ka samu kanka shiryayye, ka gode wa Allah. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana.
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Wallahi ba dabaran mu ba ne muka ga kanmu muna musulmai. Wallahi ba dabaran ka ba ne kaga kanka kana Ahlus sunna wal jamaa, ka yadda da alqur'ani, ka yadda da sunna. Wani gashi yana wahala bid'a, bid'a kawai ta ishe shi, komai nashi. In zai fito gida sai ya tambayi malaman bid'a, to me za a yi? Eh, in ka yadda da zaran ka fito gidanka, na farko in ka gamu da kuturu to ranan ba sa'a, in ka gamu da makaho to ranan akwai sa'a, kuma ya yadda. To shi makaho yanzu sa'a yayi aka yi shi makaho?
Kuma kai yanzu ka yarda cewa haɗuwa da makaho ranar akwai sa'a, haɗuwa da kuturu ranar ba sa'a. Akwai wata rana da ake ce mata Larab gana a cikin watan Safar. Akwai wani ran Laraba ba a kitso, ba a wanka, ba a kaza, ba a kaza. Wai ranan akwai masifa zai sauko. Camfe camfe gashi na iri iri. To Allah ya taimake ka, kai baka yarda da wannan ba. Abinda kai da Alqur'ani da Sunna, ya kamata ka gode wa Allah. Dabaran ka ne? Ba dabaran ka. Allah ya yi ka musulmi, ka gode wa Allah. Ga wani can Kirista ne, shi allolinsa guda uku: Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhu Mai Tsarki. Kuma in ka ce mishi 1 plus 1, ya ce 2 plus 1 3. Amma in ka ce Trinity, God the Son, God the Father and the Holy Ghost, ya ce kuma duk uku nan ɗaya ne har yanzu. Ɗaya a haɗa da ɗaya biyu, biyu a haɗa da ɗaya uku, uku nan kuma ɗaya ne. Kwakwalwarsa ya kasa gane mishi wannan. Kai Allah ya taimake ka ka gane wannan. Wani ba wannan ba ma, yana nan da saniya ta fito yana kallon ta kawai sai ya faɗi, wai ga Allah sai ya fito. Saniya yake bauta. Je ka kasan Indiya ka gani. Indiya akwai garin da ba a cin naman saniya. Da an ga saniya kawai kowa sai ya faɗi ya sujada, kowa ya ga Allahnsa. Yanzu a ce Allahnka dai saniya, ai ka shiga uku. Wani kuma gunki zai yi mutum mutumi a bashi. Kai Allah ya yi ka musulmi kuma Ahlus sunna, kai ya kamata mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba ma irin wannan ba, a ƙasar mu nan Najeriya, wata rana a jihar Katsina, ana rama wata kila zai san labari, wata mata mijinta ya mutu. An zo ana gaisuwa, ana Allah jika alhaji, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ta ce a ku daina mishi addu'a, ba musulmi ba ne yayi, kuma da shi yake sallah a masallaci ana komai. Ta ce na matarsa ta ce ba musulmi ba ne. Aka ce me yasa? Ta ce gunki yake bauta. Kuma ta ɗauko har gunkin da yake bauta bayan mutuwa ta fito da shi ta nuna, ta ce gashi nan kullum sai ya sujada gare shi. Mutane da yawa masu neman kuɗi, a ce za ka yi kuɗi sai ka yi kaza, kuɗi nan dai, kuɗi dai, kuɗi. Wani sai ya yi bautan kaza, wani sai ya kashe mutum, wani sai ya yanka kaza sannan ya samu kuɗi. Ana nan kuma mutane suna irin wannan. Saboda haka Allah ya yi ka musulmi, ba ka shirka da Allah, kai ba dukiyan ya dame ka ba, ya za ka bauta wa Allah? Ai ya kamata ka gode wa Allah. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. To shi yasa in ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce to yanzu tun daga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gaba ɗaya na Allah, Allah kadai. To sai Allah ya ce yanzu roki abin da kake so. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah shirya, ka shiryar da mu tafarkin ka madaidaiciya. Wace hanya ce, Allah rama?
صراط الذين أنعمت عليهم.
Tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, annabawa da manzanni da salihai da siddiƙai da mutanen kirki. In dai Allah ya shirya da kai wannan hanya, kai wa hasuna ulaika rafiqa.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم.
Ya yake?
مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Sai Allah ya ce
وحسن أولئك رفيقا.
Ai ba kowa yake samu ba, Allah rama.
ذلك الفضل من الله.
Zalika al-fadlu min Allah. Na'am, wa kafa.
وكفى بالله عليما.
Kaga dai ka samu kanka a hanyar annabawa, hanyar manzannin Allah, hanyar shahidai, hanyar siddiƙai, hanyar salihai. Kai, ya kamata ka gode wa Allah. Shiga zurin wayannan, wa hasuna ulaika rafiqa. A ce abokanan tafiyanka su ne wayannan, ka samu kyawawan abokanan tafiya. Allah ka samu dace. To ba kowa yake samu ba. Zalikal fadlu min Allah, falala ce daga Allah. Wa kafa billahi alima. Saboda haka sai addu'arka a sallah, sai Allah ya sa ma, tunda Allah yana son ka, Allah yana son ka da shiriya, bai barka ba. In an barka karkacewa za ka yi. Baka gani ba Karuna da mutumin kirki ne, da ya samu dukiya sai ya kafirce wa Allah. Bayan da ya kafirce wa Allah kuma ya nemi kafirta Waɗanda suke tare da Annabi Musa da sauran mutane saboda abin duniya. Yana ganin ya samu duniya, ya samu komai, har ma da ya yi kawa, ya yi ado, ya fito yana hawa yana wucewa, waɗanda suke ‘yan fadan Annabi Musa da ‘yan kaza da ‘yan kaza, hankalinsu ya soma komawa kan Karuna, suna cewa Karuna ya samu babban rabo.
فخرج على قومه في زينته.
Qala alladhina
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Amma masu imani fa, su me suka ce?
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير.
Ya yake?
ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون.
Karuna da ya fito ya soma ba da sha'awa ga wasu masu imani saboda sun ga abin duniya. Shi yasa dole a yi tattalin masu imani, a dasa musu imani, a gwada musu imanin nan shine alkhairi gare ka akan ka samu duniya babu imani. Ka mutu babu imani, ina amfaninsa? Kafirin da ya mutu mai dukiya ne, mai jin daɗi, ya ji daɗi a duniya, in ya je lahira za a ɗauke shi a jefa shi a wuta, sai a fidda shi na 'yan mintoci kaɗan, a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi a duniya? Ya ce bai taɓa jin daɗin duniya ba. A samo wanda yake ya wahala a duniya amma ya mutu da imani, duniya talauci kan ba a tambaya, da ka gan shi kaga talaka. A jefa shi aljanna, a fito da shi, a ce ka taɓa jin wahala a duniya? Ya ce ban taɓa jin wahala ba, saboda ya ji daɗin aljanna na 'yan mintoci kaɗan. Sai ga Ƙaruna ya so ɗauke hankalin masu imani. Ko suna cewa ka Ƙaruna ya ji daɗi, ya samu duniya, ya samu kaza, mu ma da mun samu irinsa da mun ji daɗi. Suna buri. Amma masu imani suke cewa kai tonku, duniyan nan ba komai ba ne a wurin Allah, ba ta kai fuffuken sauro ba. Da duniya ya kai fuka-fuken sauro daraja a wurin Allah, da kafiri bai sha ruwa ba. Amma masu imani suka ce sawabullahi khairu, lada da za ku samu a wurin Allah shi fi alkhairi.
لمن آمن وعمل صالحا.
Ga duk wanda ya imani kuma ya aiki na ƙwarai. To ba can nake so mu je ba, amma ƙarshe su wayannan da aka tattale su aka yi musu wa'azi, ai sun waye gari da suka ga Allah ya halaka Karuna, sai suka dawo kuma suna nadama maganar da suka yi. Wa asbaha alladhina
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر.
To ka zo kan maganar nasu.
لولا أمن الله علينا لخسف بنا.
Wai
وكأنه لا يفلح الكافرون.
Saboda haka da suka ga Karuna ya halaka, to yanzu suka so nadama akan magana nan da suka yi ba. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi. Da jiyan nan ba ga suna ce ka ina ma mu samu matsayi irin na Karuna, ina kaza, ina kaza. Da Allah ya yi wani wa'azi, aka nuna musu Karuna, aka halaka shi da gidansa ya halaka, sai ga suna kuma suna nadama, suna nadama akan maganar da suka yi. Suna ce Allah ya taimake mu, ba don Allah ya mana baiwa ba, da mu yanzu tare da mu aka halaka da Karuna. A sai dukiyar nan na banza ne, ba imani. Saboda haka imani, wato in Allah ya azurta ka da shi, to ka ƙara godiya wa Allah. Shi yasa Allah bai bari ba sai sanya, saboda Allah na ƙaunar mu da imani. To addu'an ma da za mu roƙa a wurin Allah, sai Allah ya sanya shi a cikin Alƙur'ani: ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye da mu tafarkin kamar daidaiciya, tafarkin wanda kai nima a gare su. Sannan kana gaya wa Allah ga hanyar da baka so, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ya Allah, bana son ka shirye da ni hanyar waɗanda kai fushi gare su, su ne Yahudawa. Ba su yi aiki da ilimin su ba. Lam ya'lam bima indahum min al-ilm fa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum. Allah ya yi fushi da su, ya tsine musu albarka. Wala dhallin. Allah kar ka shirye da ni hanyar batattu, batattun tumaki na gidan Bani Isra'ila, Nasara kenan. Ya buduna Allah ala jahli, suna bautan Allah kan jahilci. Sun kirkiri ƙarya ga Isa dan Maryam, sun ce dan Allah, alhalin bawan Allah.
To in Isa dan Allah ne, Annabi Adam dan wane ne? In Isa alaihi salam an same shi ta hanyar uwa ba uba, Annabi Adam kuma an same shi ba uwa ba uba, shi dan waye? To matarsa kuma an same ta ta hanyar jikin namiji, jikin Annabi Adam, ita kuma ta fito ba uwa, ita kuma yar wace ce? Saboda haka Allah ya sa ka gane wannan cewa Allah ne ke nuna cikan ikonsa, shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi. To in ka samu wannan, ya kamata ka gode wa Allah. Sai ka ce wala dallin, daga nan ka ce amin, ma'ana istajib du'ana ya Allah, Allah karɓa mana addu'ar. Kenan kaga wannan Fatiha ya karantar da kai cewa da a ce akwai inda ake ganin Allah kamar da Ibn Qayyim ke faɗi, da a cikin sallah ne. Kenan wannan na so ka tattara zuciyarka yayin da kake sallah, ka nitsu ka yi sallah kamar yadda ya kamata. Shi yasa manzon Allah ya ga wani wanda ya sallah jaba jaba haka, sallah ba ta da kyau gani. Bayan ya idar da sallan ya zo ya ce assalamu alaikum, ya gaida manzon Allah. Manzon Allah ya ce wa alaikum assalam. Sai ya ce mishi me? Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Je ka yi sallah don baka yi sallah. Ya sake je ya buga ta dama dama, ya yi ta yar mubi ba yawa ba lada. Ya dawo, Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je ka sake sallah, sallah ba ta yi ba. Ya sake komawa na uku. To da yake yana da hankali ya ce ya Rasulullah, ina rantsewa da wanda Allah ya aiko da gaskiya, ba ni da wata sallan sai wannan, fa allimni ya Rasulullah, ya manzo Allah, koya min yadda ake sallah. Ni ban iya sallah ba sai dai abin da ka ga na yi na idan da na iya, fa allimni. To sai manzo Allah ya ce in ka tashi zuwa ga sallah kai kabbara, summa qara ma tayassara minka min alquran, karanta abin da ya sauka na alqur'ani, karanta Fatiha, ka karanta sura, sannan ka yi ruku'i. Bayan ka yi ruku'i ka ɗaukako hatta ta'tadila qa'iman, ba da ka ce sami Allahu liman hamidahu ka tafi a sai ka miƙe itidal, ka daidaita, sannan ka yi sujada. Cikin sujadarka ka yi addu'o'i, sannan ka dawo ka zauna ka yi addu'a, rabbi gfirli warhamni wa'afini wa'fu anni. Ka sake komawa ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Babu inda bawan Allah yake kusa da Allah kamar cikin sujada. A ruku'i ga yi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko ka subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, duk ya zo. Manzo Allah ya koya mishi wannan, ya ce kai haka kuma cikin sauran sallolin ka. Kenan kaga an koya mishi sallah. Shi kansa manzo Allah da ya karbo sallah, da ya zo bai kama yin sallah ba, sai da mala'ika Jibril ya zo ya koya wa manzo Allah yadda ake sallah. Summa salla fa salla Rasulullah sallallahu. Mala'ika Jibril ya sallah, sannan manzo Allah ya sallah. Kenan sai an koya ma sallah. To Allah madaukakin sarki yana gwada mana bayin Allah na ƙwarai da aka cire su daga wayannan miyagun halaye, su ne alladhina hum ala salatihim da'imun, ay alladhina yuwazibuna ala ada'i salawatihim, suna kiyaye wurin yin sallolin su al-mafruḍa ala wajhi sahih, suna yin sallan kamar yadda Allah ya ce. Sai Allah ya ce bai kuma har yanzu?
والذين في أموالهم حق معلوم.
Lamma zakara tabaraka wa ta'ala as-sala, lokacin da Allah madaukakin sarki ya ambaci sallah, ay lamma zakara sala, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sallah, domin abu ne wanda yake zai tsarkake ainihin wato ruhi. Ita sallah zakatar ruhi, kamar zakka ne na rai na dan adam. Atba'ahu, sai Allah kuma ya biyo da ainihin wato wannan zakata adiliha almal, abin da ya kama da ita wanda dan adam ke karkata zuwa gare ta, sai kuma aka karkato da shi zuwa akan maganan zakka kuma na dukiya. Yanzu sallah zai tsarkake ruhinka, ka ƙara kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki, sannan kuma zakka zai tsarkake maka dukiya. Khuz min amwalihim sadaqatan, haka Allah
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Yaya?
إن صلاتك سكن لهم.
Saboda haka khuz min amwalihim sadaqa, Allah ya ce karɓa daga wurin su sadaka. Kina a karɓi zakka a wurin mawadata. In an karɓi zakkan nan, za ta tsarkake su, sannan za ta kuma tsarkake dukiyar, za ta tsarkake mai ba da sadakan kuma ta tsarkake mishi dukiyarsa. Wallahi duk wanda yake zakka saboda Allah, sai kaga Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka, domin ba da sadaka Mutum ya riƙa ba da sadaka saboda Allah subhanahu wataala. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya karantar da mu cewa yin haka yana tsarkake rai, har ma hadisin manzon Allah ya nuna yana kauda fushi na Ubangiji. Sannan ba da zakka ko sadaka yana hana mutum ya yi mummunan mutuwa, mutuwar walakanci. In dai yana sadaka, Allah zai tsare shi gabarin wannan, kuma zai tsare shi gabarin azabar kabar. Sannan zai sanya wa mutane ma ƙaunarsa. Shi yasa mutumin da ke kyauta, alheri kawai in yana yi, as-sakhi qaribun min Allah, mutum ne da yake kusa da Allah, wa min khalqihi, yana kusa da bayin Allah, wa min ahlihi, yana kusa da ainihin wato iyalansa, suna ƙaunarsa, al'umma suna ƙaunarsa, wa qaribun min aljanna, yana ma kusa da aljanna, wa ba'idun min an-nari, nesa yake da wuta. Kenan mai alheri qaribun min Allah, qaribun min an-nas, ba'idun min an-nari, qaribun min aljanna. Yana nesa da wuta, yana kusa da aljanna. Kamar yadda albakhilu, marowaci, ba'idun min Allah, nesa yake da Allah, ba'idun min khalqihi, nesa yake ga halittar Allah, ba'idun min aljanna, nesa yake ga aljanna. Iyalansa ma suna kinsa, duk mutumin da ke rowa, hatta iyali. Wani mai kuɗin an ce wai hatta nama in ya kawo naman gidansa sai ya sa an ƙirga, ce naman nan nawa aka kawo, kwara nawa, to ni za a sa min uku, yara a sa musu ɗaya ɗaya, a sa waye kaza, a ƙirga. Wannan lalacewa ta kai lalacewa. Ga ka da dukiya amma naman miya a gida sai ka ƙirga. Allah ya sauke. Saboda haka to zakka fa, in mutum na ba da zakkan dukiyarsa, Allah zai sanya albarka wa dukiya, ya sanya wa rayuwarsa albarka, sannan mutane ma za su kaunace shi. Yanzu mutum ya baka zakka, wataƙila baka taɓa riƙe naira 200,000 ba ko 300, sai ya baka miliyan 1. Aka ce mai wannan? Ce zakka ce. Allah ya saka da alheri, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ka san wani an bashi kuɗin da bai taɓa gani ban ba mai da hankali ba sai ya rikice. Baba mai mangoro, tsohon gwamna, ya ba wani labari, gwamnan Yako, sarkin kyauta ko, ya ce ya taɓa ɗaukan wani abu na kuɗi ya ba wani a garinsu. Ya ce man bala, ya ce ban sani ba sai zan haukata shi. Da na miƙa mishi kawai sai zo ya rungume ni, ya riƙa cizo, a sai wai murna yake. Ka gane? Saboda haka wani in ka bashi kuɗi gaba ɗaya bai taɓa gani ba sai ya rikice. To yanzu ka ɗauki kuɗi na zakka ka bashi, bayan ka wuce sai kaga wani ƙato ya zo yana naushinsa. Da Allah, in ana wannan fadawa zaka taimaka? Wanda ya baka zakka zaka taimaka ko wanda yake dukansa zaka taimaka? Ah, me yasa zaka taimaki wanda ya baka zakka? Saboda ya taba zuciyarka, ya maka alheri. Alherin da ya maka nan fa kazanta ne na dukiyarsa ya cire ya baka. Kai kazantan kake so. Shi a lokacin kuma kazantan ya daure mishi dukiyarsa, kuma ya sanya mishi ƙauna tsakaninka da shi. Idan mutum a unguwanku mai dukiya ne, in yana zakka yana alheri, mutanen anguwa makwabta za su so shi ko ba za su so shi ba? In yayi bako ana neman gidansa, za a nuna ko ba za a nuna ba? Da gudunmawa za a ce zo in kai ka. To amma in baya ba da zakka fa, sai yayi bako, alhaji baya ba da zakka, sai wani bako ya sauko da bakar moto, amma ba irin nawa ba. Yana zuwa sai shi da Allah, ina gida alhaji wani? Sai ce Allah ba mu san shi ba, alhalin an san shi. In yayi gaba ya tambaya jama'a, da Allah tambayan gidan wani nake? Sai a ce kun ji wani mutumin nan tambayar gidan mugun nan yake. Gata malam, ba ku san shi ba fa. Saboda me? Saboda baya alheri. Amma da yake alheri yake ba da zakka, kaga za a ɗauka har gidansa sai an kai shi. Ba ma nan ba, ƴaƴansa da iyalinsa za ka ga suna da mutunci. Bari in tuna muku da wani abu da mutanen garin nan suka ga irinsa, wanda watakila ba ku manta ba. A ranar da AMD ya rasu, mai burodi ana, kun tuna da shi. Ba a taɓa yin jana'iza irin wannan a garin nan ba. Daga nan har yau ina tsammani ba a irin wannan jana'iza ba. Shine motocinsa gabaki ɗaya duk inda suke, idan an ce an yi rasuwa, baya bukatan ka tambayi direba izinin zuwa ɗaukan gawa. Sunan motocinsa suna ɗauka su kai burodi ko ina, amma da an yi rasuwa a ɗauka automatically a je a ɗauki gawa.
Kuma duk wani itace da ka gani a makabarta, duk wani likkafani, duk abin da ka gani shi ke saye. Ran da ya rasu, al'umma, matasa da jama'an gari suka ce gawansa dai ba dai a sa a moto ba, daga nan har makabarta da kafa aka taka. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa aka yi mishi wannan? Alherinsa. So duk wanda yake alheri zaka ɗauka jama'a ba sani ba, sun sani kuma suna yaba. To Allah ma yana son haka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce to bayin Allah ɗin nan waɗanda ɗabi'ar ɗan adam ɗin nan su kan ɗabi'ar ta canja a wurinsu saboda musulunci, su ne walladina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne waɗanda fi amwalihim nasibun ma'lum li zawil haja, akwai rabo sananne ga ma'abota buƙata. Su kan sun cire wani haƙƙi sananne suna bawa talakawa, su ba su dukiyan saboda Allah ya ce a bayar. Wani ya zo wurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ka bani zakka. Sai annabi ya ce Allah ma bai bar annabi ya raba ba, Allah da kansa ya raba zakkan. Bari mu duba mu gani in an kawo zakka, in kana ciki sai a baka. Allah ramma ya Allah ya raba zakkansa.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
Na'am. Sai Allah ya ce innama sadaqatu lil fuqara, sadakar zakka in an karɓa za a ba wa talakawa fakirai, wal masakin da miskinai, da fakiran da miskinai duk da talakawa ne. Malamai ne suke bambantawa, a ce shi fakiri shine wanda abincin da zai ci ma yau bai da shi, ko fakiri ga fasarar wasu malamai shine wanda bai da abincin wata 6 ko shekara guda. Miskini shine wanda yake yawo ranar abin da zai ci ma a yau bai da shi. Duk dai talakawa ne ko? Saboda haka Allah ya ce a ba su zakka.
والعاملين عليها.
Akwai wanda kullum dole sai ya fita sannan ya samu abin da zai ci. In dai ya zauna a gida ba za a samu ba. Bayan Allah ne kuma Allah ya san da su. Kai kuma Allah ya hada ya baka abincin da zaka ci na shekara, inda zaka kwanta kai bacci baka fita ba, kana da abincin shekara. To amma wayannan talakawan a ba su haƙƙi, wal amilina alaiha, wayanda suke aiki akan zakkan su nuna maka yadda ake ba da zakka, su ma ana ba su zakka. Allah ya ji kan wani malami cikin malaman sunna da aka zo ana magana ba da zakka, ya ce ai duk wayannan nau'o'in guda takwas duk a kaina yake, wai shi akan sai yake. Aka ce to suwa? Innama sadaqatu lil fuqara, ya ce to kaga muna ciki. Wal masaki, ya ce mu kenan. Wal amilina alaina, mu ke koyar da yadda ake nuna. Sai ya ce wal mu'allafati
والمؤلفة قلوبهم.
Wanda ake rarrashin zukatan su, ya ce ai mu kenan, ai dole a rarrashi zukatan mu, domin ba haka ba kar mu koma mu zama bokaye, don muna da ilimi mun san kaza, in ba mu samu kuɗi ba sai mu shiga ainihin wato wasu dabaru. Kaga in an ba mu zakka, wal mu'allafati qulubuhum, an rarrashi zukatan mu.
وفي الرقاب.
Yace wa fir riqab, ana yanta wuya. Yace bashin da yake kai da Allah kada ya sani. Saboda haka ni ma ai yanzu ya kamata a yanta wuya na. Ana ba da zakka wurin yanta wuya, wurin a biya bashi ko abin na.
والغارمين.
Wal garimin, wanda suka ci bashi kenan, bashi ba da wauta ba, ya ce bashi shi ma ya mishi yawa.
وفي سبيل الله.
Sai ya ce kaga zangon da muke ciki wa fi sabilillah, dama mu ne masu wa'azi a ce ayi jihadi, Allah ya ce fi sabilillah a baya.
وابن السبيل.
Yace wa bani sabi, ai kullun yan hanya muke, yan tafiya, yau muna nan, gobe muna nan, mu je wa'azi, saboda haka muna ciki.
فريضة من الله.
Wannan farilla ne Allah ya yanke ci gashi.
والله عليم حكيم.
To ka saurara ka ji, wa'annan nau'in Allah ya ce su za ba zakka. Ana ba talakawa, miskinai, ana ba waɗanda suke koyar da yadda ake fi da zakka, wanda bashi ya mishi yawa ana bashi. Har malamai sun ce ana gano wanda ya shiga cikin talauci, wahala ya mishi yawa, ana samun shaidun mutane guda uku a unguwarsu. Kafin mutum ya yi roƙo a musulunci, musulunci baya son ka zub da mutuncinka, ana son ka tsare mutunci. Ya halatta mutum ya tashi a masallaci ya ce jama'a a taimake ni, amma sai an samu shaidan mutane uku masu hankali su ce kai, wane dai mun lura ya shiga cikin wani hali, wane talauci ya same shi, kasuwa ya yi mishi ɗaurin has, Gari ya shiga kaza, a samu masu hankali har guda uku su tabbatar da cewa ya shiga wani hali. To in sun tabbatar da haka, ya halatta a nema mishi taimako, ya halatta ya tashi nemi taimako. Ba wai kawai mutum ya zamanto ya maida ainihin wato roƙo sana'a ba. Kwanan nan na gani a social media an nuna wani wai mai bara ne, amma an samu yana da kusan kuɗi naira miliyan 37. Bara yake, amma ya tara sama da miliyan 37. Wata tsohuwa mai bara da jagoranta, wani ya zo zai ba da sadaka, ya sa hannu zai ba da sadaka, sai yar jagoran ta ce, "La, ga moton ki ya wuce, ga bus ɗinki nan ta wuce." Sai ta ce, "Wace, bakar ko farar?" Mai ba da sadaka sai ya fasa, ya ce yanzu har bus gare ta, dole ya fasa ko? Amma tana bara, tana da bas, akwai baka akwai fara. Sai ta ce mata, a baka ce ta wuce. Su to shi kenan. Saboda haka wasu sun mai da bara din ya zama to sana'a. Wani a Lagos an zo, mai bara ya ce zai ba da abin da, amma dai ban da canji, ba canji. Ya ce, "To ai ina da POS." Mai bara ne amma yana da mai POS, don haka ka saka mishi. Kuma suna nan a Lagos, in ka ba da sadakar naira 1,000, ce Allah kiyaye zuwa Agege. In ka ƙara 2,000, sai ce Allah ya kiyaye har Ibadan. Iya sadakar ka, iya Allah kiyaye da za a maka na addu'a. Duk da cikin al'ummar mu. Wasu kuma suna nan sun tattara sun koma bakin coci ran Lahadi. Ba mu na Allah, ba mu na Allah, ba mu na Allah a coci. Sun fi yawa Abuja ma ko? Ai Abuja babu abin da babu. Wani inyamuri na gaya wa injiniya Baban da ya ce yana jin wani waƙa tun 1960 something, in sun hau jirgin ƙasa. Ba wani wani, ba wani wani. Wai da gaya wa ba wani wani, ya ce wai wannan waƙa yana mishi daɗi. Masu bara in sun zo sai su tsaya. Ya wa wani wa wani wa wani, sai a duka musu. Ya ce ya ɗauka kowane musulmi ya iya wannan wa wani wa wani. Inyamuri ne, ya ce babu abin da ya riƙe a ƙasa wasu sai wa wani wa wani wani. Saboda haka kar mu mai da kanmu mabarata. Bara na da dalilin da yasa ake yi. To amma dole kuma mawadata su fidda zakka kamar yadda Allah ya ce. Da za a fidda zakka kamar yadda Allah ya ce, da an kashe talauci a cikin al'ummar musulmi, da talakawa sun yi aure. Ba gani ba ga wani hadisi da Tirmidhi ya rawaito cewa wani bawan Allah ya fidda zakka zai bayar, yayi mafarki. Da yayi mafarki, cikin mafarkinsa sai ya zamanto zakkan nan da ya ɗauko ya zo ya miƙa, wanda ya bayar ba wani matashi. Da ya karɓa matashin nan, washe gari sadakan da ya bashi, sai gari ya ɗauka cewa wani da aka sani ɗan ta'adda a gari, ɓarawo, jiya an bashi zakka ko an bashi sadaka, ya yi wani wawan samu. Wannan mai sadakar ya yi mafarkin kenan, sai ya ce, "Ya Allah, na tashi na ba da zakana ko sadaka na, amma ban dace ba, sai na ba wa ɓarawo. Ya Allah, ka nuna min mutumin kirki da zan bawa don sadakan nan ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah." Washe gari sai ya fasa, ma'ana sai ya fasa ba wani matashi da zai gani. Sai ce, "To yanzu bari in nemi wata mace kamammiya." Ya ɗauko sadakar, yana zuwa sai ga wata baiwar Allah a bakin hanya. Sai ya ce, "Baiwar Allah, ga sadaka." Sai ta karɓa, ta yi mishi godiya. Washe gari sai ya ji labari gari cewa jiya wance karuwa mai karuwanci an ba ta kuɗi ta samu sadaka. Sai ce, "To ya Allah, na bawa barawo jiya, yau na bawa karuwa, yanzu ban san ya zan yi ba da sadaka Allah ya karɓa ba." Sai ya ɗauko sadaka, sai ya fito da shi. In ya ga wani matashi sai ya kauce, in ya ga mace ya kauce. Sai ya ga wani mutum kamamme, sai ya ce, "Gata malam, ga sadaka." Sai mutumin ya karɓa, ya ce, "To Allah ya saka mana alheri." Washe gari labari sai ya cika gari cewa alhaji wane na gari mai dukiya jiya an ƙara mishi kuɗi. Sai ce, "To yanzu ni da dabara na ya ƙare, ban san wa zan ba wa sadakan nan ya zama karɓaɓɓe ba." Sai ya kwanta ya bacci. A baccinsa sai aka gwada mishi Allah ya karɓi sadakan sannan gaba ɗaya. Wannan da ya bawa ɓarawon nan, a sai ba abin da ya sanya shi sata sai talauci. Kuma turan da ya bashi sadakan nan Daga nan ya tuba, ya koma wa Allah, bai ƙara sata ba. Wani zai ce, "Yawwa, malam ya zo daidai, mu ma yanzu da za mu samu da mun daina sata." To baka da hujja. Wannan ana kawowa ne don a nuna muhimmancin sadaka da yadda ke kashe talauci a tsakanin al'umma. Wannan baiwa Allah kuma, ita ma da ta samu sadaka, karuwa ce, amma dalilin wannan ta tuba, ta daina karuwanci, ta koma wa Allah. Wannan mai dukiya kuma da aka bashi, a sai shi ma baya sadakan, baya zakka. Da aka ce mishi sadaka ne, daga ran da ya karɓa ya ce, "A sai yanzu akwai mutanen kirki masu fita zakka, masu ba da sadaka, ni ma daga yau na dinga fitarwa kenan ina bayar." Daga nan ya ci gaba da bayarwa. An samu hikima ko ba samu ba? Saboda haka sai kenan da mawadata za su fidda sadaka kamar yadda Allah ya ce, da al'umma an samu kyakkyawan zaman lafiya. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce, "Wallazina hum fi amwalihim, wallazina
والذين في أموالهم حق معلوم.
Saboda haka waɗannan da Allah ya yaba musu cikin Alkur'ani su ne waɗanda suna da haƙƙi sananne ga ainihin wato dukiyarsu. Wasu malamai suka ce wannan ya faru ne kafin a saukar da aya na zakka, suna fidda sadaka suna bayarwa. Lokacin da aya na zakka ya sauko, sai ya shafe wannan. Kenan haƙƙi na farilla zakka ake fitarwa a bayar. Kada ka yi dabara ka ɗauki zakka ka riƙa rabawa naira 10, naira 20, kuma baka faɗan zakka ne. Shi zakka in za a bayar sai ka ce zakka ne. Haka ya kamata. Wannan bayin Allah, Qur'ani ya ce suna bayarwa lisa'ili wal mahrum.
للسائل والمحروم.
Ai fi amwalihim haqqun ma'lum, suna ba da sadaka sananne lisa'ili, ga wanda ke roƙo. Wani in damuwa ya same shi bai iya haƙuri sai yayi roƙo, zai ce a taimake shi. Yas'alun nas as-sadaqat, yana tambayar mutane su bashi sadaka. Amma kuma akwai wani shi mai kamewa ne, la yas'alun nasa, baya iya roƙon mutane, to shi ma a sa ido, akwai wanda baya iya roƙo, shi ma ku taimake shi. Sai Allah ya ce lisa'ili wal mahrum, wanda ke roƙo a bashi, wanda baya iya roƙon kuma saboda kunya, shi ma a riƙa sa ido ana taimakawa irin wayannan. Saboda haka Allah yana son a ba da taimako zuwa ga irin wayannan bayin Allah. Allah ka ba mu ikon taimakawa. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar, sai kuma gobe in Allah ya yarda insha Allah. Akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yana cewa, malam, na so a sanar da ni addu'a irin na istikhara in na zo wurin, okay, ya san abin nan. Allahumma inni as'aluka, menene, astaghfiruka bi qudratika, ko wa menene, Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaghfiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika, min fadlika alazim. Saboda haka yana so ya sani cewa in an zo wurin hazal amr ɗin nan, zan iya ambata sunan matan da nake son aura ko budurwata? E, dama ai kana neman alherin wannan auren. Allahumma inni astakhiruka, kana neman istikhara, zaɓi ne na Ubangiji, kuma kana neman Allah daga falalansa ya zaɓa maka abin da ya zama to shine alheri. Saboda haka ina neman kaddarawanka, ya Allah, ka kaddara mini in kana hadal amr, zai ka ambaci al'amarin na aure, auren da nake so in nema, auren zaka ambata. In ita ce alkhairi sai Allah ya baka, in ba ita bace alkhairi sai Allah ya canja maka ya baka wanda ya fi ta alkhairi. Saboda haka abin da ya kamata kai, babu laifi kai wannan ambaton ainihin wato auren. Wannan yana cewa a taimaka min da addu'a ga ‘ya'yana, nake roƙo Allah madaukakin sarki ya shirye su. To Allah ya shirye da ‘ya'yan baki ɗaya, babu laifi, wannan addu'a ne mai kyau. Wannan yana cewa, gata malam, gemu na bai soma fari ba, amma ya halatta in sa mishi lalle? Zai yi ado kenan ko? To ka bari ta yi farin, in ta yi fari sai ka sa mata lalle don ka ƙara yin ado da lalle, babu laifi ba. Amma akwai wani abin da matasa suke yi, a shafa wa gashin ya zama to ja, a canja shi a mai da shi na wani gaye. Wannan wani abu ne kuma na ado na gaye ko? Abin da yake dai shine daidai, shine in gemun ya zama to fari, an sa mishi lalle, an kunsa mishi lalle, ba laifi ba. To wannan sai ya ce batun maganar kuɗin wuta, ɗazu na yi bayani akan, a sai shi ne mai tambaya akan kuɗin wuta. Yana ana kawo mishi bil a kwana 2 kuma ba a biya ba, ya za a yi da kwana 2 nan? To.
To ka je NEPA ko za su baka haƙƙi, ka ce na zo na rubuto kwana 2 ku bani wuta ba, kuma na biya kuɗin wata guda. Wanda a gwada a soma neman haƙƙi, ai haƙƙin ka ne ko? Kwana 2 da ba baka nan ba, to ya zama to an yi refunding maka wannan kwana 2. In za su iya, mu gani a Najeriya. In an baka, ka kawo mana labari, sai mu karanta wa mutane NEPA sun so mu gyaruwa. Allah ya sa mu dace. Sai Saudiya ko?
Suka biya, sai suka ba da riyal 100 da wani abu na wannan wani ba wuta.
To kaji an ɗauke a Saudiya wani unguwa na wani lokaci, sai aka kawo aka ba da riyal 100 da wani abu kowane mutane a unguwan, saboda lokacin da aka ɗauke musu sun rasa wuta na wannan lokacin, watakila ba a gaya musu ba, ko ma an gaya musu, saboda ba a ba su wannan wuta na wannan lokacin ba, akwai hakki na a mai musu da shi. Saboda haka irin wannan muke nema wurin adalci, wurin shugabanci. Allah ka azurta mu da irin wannan shugabanci. Allah ya sanya albarka. Allah rama mana addu'a.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم.
Amin.
واغفر لنا.